Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis, har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Abba, ka yin wannan abin mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sai data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce mai USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
A da Allah bana son hanzari, bana son sauri, bana son garaje. Yawwa, ka dan saurara min, ka tsahirta min, ka ji bayanin da zan yi. Sannun ku da jira. Yawwa. A'a, da Allah, da Allah ka dakata min, ka dakata min. Yallaɓai, a matsayinku na hukuma da aka kawo ku ku shiga cikin wannan al'amarin. To tunda dai ai ku 'yan boko ne, kuma ka san duk inda ƙa'idoji yake na shaidar mamallakin gida a rubuce. To saboda haka gashi, da Allah a duba. Na ga maka ba fa zan baka ba. Wai me haka ne?
To ko ni zan iya haɗa baki ne in karanta, ko ba haka ba, duk da dai bokon ta rabi da rabi.
Aka sai buɗe baki kuke. Kawai ku faɗa ku dafe min kuɗi ni in wuce.
To, masha Allah, alhamdulillah. Kun fahimta, kun duba, kun ga wane ne mamallakin wannan waje ko? To kai kuma ka karkaɗa kunnenka, ka saurare ni, ka ji abin da zan gaya maka.
TikTok. Ah. TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok, TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok. La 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 la, ban kiri kaina da malam ba, ban ce da TikTok haramun ba, ban ce a daina TikTok ba, abin da ake ne bai dace ba, abin haushi shine wai ba ma 'yan mata ba, matar aure za ka samu a gida tana TikTok. TikTok, N TikTok, ah, N TikTok, N TikTok.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok, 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 yan TikTok.
Wannan gida ba na mahaifinka ba ne. Mahaifinka da ya mutu ko zare gashi, wannan silin gashi mahaifinka bai bari da sunan gado ba. Ai da kai tunaninka bai ma kamata a ce shine mahaifinka ba, amma saboda bala'in san abin duniya yanzu ka zo kake son a raba gado a baka. To komai da ka gani nawa ne. Mahaifinka da ya mutu banda tarin bashi ba abin da ya bari. Ni ɗin da ka raina a matsayina na ni ba 'yar mutsiyata ba ce, ni ma na gaji arziki. Gadon da iyayena suka mutu suka bar mun shi na je na sai da gona, na zo na biya masa bashi, saboda bai bar ɗan da ko bayan ransa zai fanshe shi ya biya masa bashi ba. To bari ka ji, ka kiyaye wannan, ka ma sa a ranka baka da wani abu da kake da buƙata na mallaka da sunan gadon da mahaifinka ya bar maka. Malam, a matsayinka na malam dattijan unguwa, ka kiyaye. Ka nan takardu ne na shaida gonakina da na mallaka, ni ma na gado da aka ban min. Saboda haka ko ba daɗe wannan yaron zai iya zuwa ya lallaɓo ya ɗauke takardun nan. To ku sani, ku zama shaida, ba wani abu da yake na gadon mahaifinsa. Duk abin da nake da shi nawa ne na kaina, da wanda na nema da gadon mahaifina ne kuma. Saboda haka zan fitar da su daga gidan nan saboda abin da kaje ya zo. Yauwa, sai kuma abu wani sarkin.
Laraba mu da aikin nadama, mu zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka.
Wa mi ai in gaya muku dama saboda ita na hawo live ɗin nan, kuma na san ko bata hau ba, ba za a rasa waɗanda za su yi screen recording su tura mata ba. To waɗanda za ku tura mata, in kuma in ma ta hau, to saƙo ya isa. Ni nan da kuke gani na ba sai na je Abuja ko kuma na je wani guri zan samu iPhone 16 ba. Idan na ga dama daga nan zuwa gobe iPhone 16 zai zo. Saboda haka ku gaya mata ni ga raddin da na yi. Me kace? Idan kin ga dama mi ok, in na isa gobe in kawo iPhone 16, to shikenan. Daga yanzu ka duba lokaci ƙarfe nawa, zuwa gobe iwar haka za ka ga iPhone 16 sabuwa gaf a kwali.
Kuma ka gani iPhone 16 dai daga nan dai zuwa gobe ai bai isa, babu lokacin da zan je Abuja har in yi abin da ake zargin nayi kuma in dawo kuma in siya iPhone 16 ba dai ko? Saboda haka 24 hours na baku, za ku ga iPhone 16 sabuwa gau. Eh. Ni dai na faɗi abin da ke raina, sai kuma me? Sai can kura ta rage muku. Gobe ka dawo za ka ga iPhone 16, ita kuma saƙo ya je inda na tura shi.
To irin abin da ke gama kenan, ni dai kaga ban taɓa ma baki ba, ni ban zage ka ba, ni ban doke ka ba, ban taɓa wani mugun furci da cewar Allah ima kaza ba. Eh, kuma shiriya ta Allah ce, Allah ne zai shirye ka sai ya ga kana da niyya ta shiryar. Kuma ka sani wannan TikTok ɗin da kake ta rigima a kansa, na shiga ciki, na yi bincike, na ga irin rashin mutuncin da 'yan mata suke yi a ciki. Kuma ka sani fa, na san arabiyan, na san boko nan daidai gwargwado. Kuma abin da birge ni, na shiga ciki na yi bincike sosai, na ga wasu shafukan wa'azi ake a cikinsa. To ya kamata a ce kai ma ka kama irin wannan hanyar, amma ba ka bari haka kurin kana bi ta ƙarfi ba. Kar fa ka manta kai ɗan malam ne, kai kake da hanyoyin yin wa'azi.
Ni fa baba wallahi ban tare numfashinka ba. Kaga wannan magana da ake ta 'yan TikTok ɗin nan, TikTok TikTok ɗin nan, wallahi abin da ake kalla na shiririta, wallahi sun fi kallon shiririta akan wa'azi. Da a ce wa'azi suke kalla fiye da shiririta, wallahi da an samu ci gaba baba.
Subhanallahi, ka sani na san rayuwa, na san kuma yadda turawa suke amfani da wannan manhajar don su samu kuɗi. Amma ku kullum kun tsaya sai shiririta da hauka ku ɗora a kai. To me burgewa? Da faɗa? Da rigima? A'a. To yanzu haka jiya yaran da ka tarwatsa suna nan suna jin haushinka, kuma wallahi idan baka je ka nemi yafe su ba, Allah ba zai yafe maka ba. Ko ni yanda kake walshe ni nan, na ƙi zagin ka, na ƙi dukan ka, kana jin ba alhaji kake ɗauka ba. To dan dai bana sa abin a zuciya ta yi da tuni baka ma irin haka ba. Kuma idan baka sai man gaya maka, ni ina jin duk abin da ake yi. Akwai masu jin haushin ka a cikin wannan abin da kake yi.
Dama baba yanzu a cikin TikTok ɗin nan akwai masu jin haushi na?
Ƙwarai kuwa, dan ban da su da kai.
To ba komai, zan gyara kwantak ɗin.
To abin da ya kamata kenan kai. Eh.
Ai duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha.
Ai ka ji irin ta. Wannan magana da kai ba daidai ba ce.
A nufi na misali in mutum ya ci tuwo da ni ya sha miya, zan gyara.
To yanzu kai baka jin kunya a gira maka a ci gyaran ka? Wannan ai kamar wani kaushin kausan furci kai. Ai gyaran da yake so in daga maka, da kana zaune da ni wani abu ba za ka yi shi ba.
Shikenan zan gyara.
To akwai nasu sai na gaya maka.
To.
Eh. Allah shi ya.
Gidan ku kun gaba ɗayan TikTok yawa ne.
Jairin banza, jairin idiot, ignorance. Na fi ka iya turanci wallahi. Kallon ka kawai nake yi.
Jamsi, ya aka yi kai tagumi?
Ke dai ki bari kawai Aisha. Na ɓallo wasa kuma ba da yaran buga shi ake cewa ko ya karin magana take.
Oh, kamar ya kenan?
Wai cewa ne wai is gobe wannan lokacin zan ɓalla iPhone 16.
iPhone 16? Kin san nawa take a kasuwa kuwa?
Na ji ana cewa wai 2.7 million.
To ke 2.7 million yanzu ko na kai aka ce ki samu, za ki iya samuwa kan nan kan gobe?
Ki bari kawai, don wallahi na san babe ke 500 ma in zai fito daga jikin shi sai ya ji me zan yi da su. Barantana 2 point something. Kin ga yanzu dai ba wannan ba. Ya za a yi? What is the solution?
Ko ke ma Abujan da ki je mana? Ki samo mana iPhone 16 da GLK.
Abuja?
Eh mana.
Bayan na gama cika bakin ni ba zan je Abuja ba. Kuma ma in Abuja zan je ai babu lokaci. Gobe fa 24 hours, ina lokacin zuwa Abuja?
Ki samo iPhone 12 da GLK.
Wait, Ina mutumin nan naki?
Waye kenan?
Abba, da guy inda ya ce zai iya yin komai a kaina?
Eh, zai miki.
Lokacin shi ya zo. Ki kira shi.
Duniya.
Mu biya wa juna buƙata in dai har zai bani 16 gobe. Just kawai ki kira shi.
To ba matsala, za a kira shi.
To wani lokaci za ki ɗauka na musamman? Just ki kira shi yanzu mana.
To za a kira shi.
To mutumiyarka dai yau ta yarda da buƙatanka. Amma fa ta ce tana da wata buƙatar. Eh wallahi, wai iPhone 16 take so, kuma fa a gobe fa.
To ai kin san iPhone 16 ba matsala ta bace.
Eh to kakka damu, ita dai kawai ta ce 16 ɗin ne matsalar ta.
Ai dama abin da nake ta faɗa mata kenan tun da ta yarda da tun ma an ya wuce wurin.
Ka kawo mata da matsalar ta ai kai naka kuma ai sai kai ma ka sani ai.
Oh yes. To yanzu abin da za a yi. Yaushe zan shigo?
A normal ya zo gida mana, ai ni kaɗai ce.
To wai ka zo gida.
Yes, shikenan ma.
To shi kenan. Ba damuwa.
Allah ya kai mu gobe sai na zo.
To ke dai ya yarda.
Really?
Burinki ya cika.
Zauna mai taɗi, kar ka gujan in rasa kimata. Ni na rufe ƙofa, kai ɗaya ne wanda nake ƙauna.
Yanzu yarinyar nan har ukun dare tana falo tana wannan banzan TikTok ɗin. Idan na je na tsawar mata matsalar, sai kuma hankalinta ya dawo kaina, ta hana ni lissafin kasuwanci na. Gwanda na bata na nuna mata ban matan tana yi ba, saboda na ga kwana 2 na samu sauƙin takurar da take min.
Ke wai farin cikin me kike yi yau ne?
Ke? Wai ni yau na je Shoprite siyayya, kowa nuna ya san ana ta party show party show. Shi yasa nake cikin farin ciki wallahi.
To ai baki sani ba, lokacin ɗaukakan ki ne yayi. Ko baki sani ba?
Ko?
Ke wannan uban zagin da kike ba dole ma ya ɗaukaka ki ba? Ke kin ga zagin da ki bari kawai.
Ai ku zage-zage ma yanzu aka fara. Dan daren yau ma sai na yi zage-zage wallahi sosai.
Ki ina bayan ki. Wallahi ki. Ai duk inda na wuce sai na ji ana maganan ku. Maganan wannan ashar ɗin. Yau kuma har wani tanajo wasu maƙudan zagin ki kai?
Wallahi ta taro ma ba filin bugawa.
Ya albarka, 'yan mata ran gari. Ki saki jikinki, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ba komai insha Allahu. Na tura a kirawo shi. Kin ji ko?
Kin ga Umma, shikenan yanzu yaya ya samu matar aure.
Ai ba komai, tun da ke kina neman ki rufa mana asiri don auren da zaki in kika aure shi ai kin rufa mana asiri. Wallahi kwantar da hankalinki, insha Allahu ba komai, yana nan zuwa.
Kin ga ƙawata, akwai wani gaye mai suna Ahmad a TikTok. Kullum idan na yi bidiyo sai ya mun comment wai in duba DM ɗina.
Iye, har da su duba DM kuma? To me ce miki a DM ɗin?
Oho, to ni ina na san ma menene DM ɗin.
A wai ba ma ki san me DM ba. To DM dai waje ne da za ku dinga magana tsakanin ke da shi ba tare da kowa ya sani ba. Amma fa sai in kina following din sai yana following ɗinki ne za ku iya wannan maganan da shi. Zai tura miki message, za ki duba ta DM. To shine.
To, ai kuwa ina ga bana following ɗin shi. Amma fa yanzu ya zama dole sai na yi following ɗin shi back. Kin san ko da na shiga page ɗin shi? Gayan nan ya haɗu. Ke dai bari kawai sai ma kin gan shi.
To ki yanzu zi kina mata aure. Ina ruwanki da wani Gaye ya haɗu ko bai haɗu ba. Ai kawai ba sai kin wani fita kan shi ba. Mata aure ce baki. Ina ruwanki da shi kuma?
Maryam kenan. Kawai ni fa ina amsa sunan mata aure ce. Saboda duk wani kulawa da mace take so ta samu a wurin mijinta ni bana samu. Hasali ma ni yanzu wannan TikTok din da nake yi dan ya fi sa ni farin ciki akan wallahi mijina da nake aure. Don haka ni yanzu duk wani gaye da na ga ya mu a TikTok ni zan iya kula shi gaskiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiya dai ba zan baki wannan shawarar ba, Zainab. Ki ba a hankali domin aure ai ba abun wasa ba ne.
Ni bari ma ki gani ina wayata in yi following din shi back.
A'a, gaskiya kar ki zi.
A'a, ni fa following din shi zan yi in gaya miki. Ai
To na shiga uku.
Yanzu ma za mu fara magana in gaya miki. In dai zan samu wannan kulawa.
A'a, da na sani gaskiya ban ma faɗa miki ba. Da na baki a rashin sanin nan da baki ba, da na sani ban gaya miki ba.
Ke dai kawai ta da Allah ya sa ya iya kulawa da mace.
Ba amun ba. Ba amun ba, wallahi ba zan miki wannan fatan ba.
Abin har ya kai haka ƙawata da hassada.
Mai jawa na ji daɗin jawa jawafi jama'a sun fito ni dan ja sabon salo. Mom, baki muka yi ne?
Eh, Ga abin arziki ya zo mana har gida.
Abin arziki kamar ya?
A'a, mata aure ce gashi na aka samo maka.
Aka samowa?
Budurwa ta aure yi mana gata nan kai.
To, Allah ya sa ya TikTok.
Ne?
Eh?
Matar da zaka aura kake neman ta wannan shirman banzan da kuke fama da shi wani tito?
A wasu ne suke ɗaukar su ai abun banza. Ai ya danganta da yanayin yadda ka ɗauki abu.
Komai dama a duniya ba a rasa na banza, ba a rasa na kirki. Amma muna da labarin duk abin da yake faruwa daga maza har mata, abin da suke yi na wannan tito ɗin da wani wacece waƙe-waƙe da wani abubuwa na ɗiban albarka iri-iri, duk muna da labari.
Mom, ai ba wani abu ba ne ai shi wannan. Abu ne in zamani ya zo da shi kawai sai a raka. Rakiya.
A'a, to ka gani?
Mom, na ga ba za ku fahimci me nake nufi ba. Ta zo sai mu ɗan yi magana da ita a waje sai mu ga idan abin zai yiwu kaga sai in gaya miki. Amma sisi na ba zan sa a ciki ba, ku za ku yi komai. Me nake siyarwa? Ba na siye ba na siyarwa.
Je ki ku yi magana.
Ko auren ma na fi son auri yar masu da akwai saboda ina da son zuciya. Haufa. Haufa my phone is story. It's coming now, Mom. It's coming now.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna postin sai ka ɗaga wayar ka siyar. Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
In kika ci kifin nan sai na miki mugun duka.
Ya za a yi budurwa ta jangala wadda nake ji kwal da ita kadai a ƙauye nan ka ce za ka make ta da ice?
To wace ta zo ta satan min kifi?
Ke da na sa miki data, kika ce ba za ki fita ko ina ba, to me ya fito da ke?
Ba datar da ka sa min ce ba, ba ta da kyau tun kafin in kunna ta ƙare. Ni da gaskiya in kana so na ka samun data mai inganci.
To ni ko a ina zan samu data mai inganci a garin nan?
Haza Abu Data shine amsarka.
Haza Abu Data?
Kwarai kuwa. Idan kuna buƙatar wannan application ɗin, za ku shiga Play Store ko App Store domin ku yi downloading ɗin wannan application ɗin domin samun data mai inganci da rahusa.
Kwarai kuwa, na samo shi. Haka zalika na ga za ka iya siyan kati na kowane irin network.
Haka zalika kai tsaye za ka iya biyan kuɗin wutar lantarki a cikin manhajar Haza Abu Data.
Bugu da ƙari kuma, na ga za ka iya maimaita biyan kuɗin GoTV da DSTV har ma da StarTime. Duk a manhajar Haza Abu Data.
Ai kuwa na ga za ka iya biyan kuɗin jarabawa a ciki, kamar WAEC da NECO.
Haka zalika, na ga za ka iya printing katin waya na kowane irin network.
Ga wata garaɓasa da na gani ga duk wanda ya kawo kwastoma. Yana da kaso 5 daga cikin abin da kwastoma ya fara sawa. A lallai data ce mai inganci. A to bari in fara sawa DJ ta. Muga?
Gaskiya wannan data tana da kyau. Har saƙonni sun fara shigowa.
Alhamdulillah.
Haza Abu Data shine zaɓin ku.
Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lambar waya kamar haka.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addinin ku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wayannan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, Za mu karanta muku Arba'una Hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin Musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku nemi mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Allah raba mu da aikin nadama, zillewa dukkan husuma. Alkhairi mu shuka wa kanmu, mu girbe shi ko ba mu raye. Yan TikTok.
Sabon concept.
To.
Shi wannan concept ɗin yadda yake.
Eh.
Ka gane? Za ka miƙo hannunka haka inda ka in maka dundu, idan kuma na ka kauce sai kuma ka ta juyo kaina. Yanzu haka zan kunna mana wannan da gaskiya ƙafarka.
Ba ruwanmu da bakin ciki. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai.
Bismillah.
Waye zai fara?
Haba, a ka san yau inda ai. Wancan ma ni na fara ai. Wannan ma kuma ka san ni zan fara.
Kai kuma kai zaka fara?
Ni nake kirkiro concept, matsalar ka kai baka da idea. Yanzu miƙo hannu. Domin nan. Ai dole. Miƙo, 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 miƙo. Zomin nan. Yawwa.
A dinga yi a hankali.
Haɗa, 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 haɗa. Ka ɓata lokaci.
Sauran.
Haɗa mana hannu. Matso. Wai da zafi? Haƙuri za ka yi. Haɗa hannu. Wanda abun ka samu za ka yi, ai ba za ka samu ba.
TikTok. Ah. TikTok. TikTok.
Lafiya? Wai me ya faru?
Balele ne ya ce ba zai aure ni ba sai na fara TikTok.
Yo dan kan wannan kawai zaki zo ke ashe sakare ce ke dalace rufe mu baki. Ya isa. Tito ɗinwa. Au dole sai to rabu da shi, kwantar da hankalinki. Ai dai mu muka haife shi ko? Ai bai isa ba ya canza mana magana. Ki daina wannan kukan, bai isa ba. Ko biki ji ba?
To, mai abada ta ɗauki abarta. Na haka game yanzu ta watse, sai dai ka tare gaba.
Wallahi bata watse ba. Wallahi bata watse ba amma yawwa, kaga dai a wannan wayar aka yi shi ko?
To ko ka zo in ma ko in goge shi. Dan wallahi ba za ka daki banza ba.
A ba ɗan ƙanina. Ka taimaka rayuwa ta kaka goge mu.
Zan danna.
Ba dai dundu ba ne ba, kuma guda ɗaya dai.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya dai ka tabbatar za ka yi.
Guda ɗaya.
I, in dai ɗaya ne.
Gidan ku kun gaba ɗayan TikTok yawa ne. In gidan ku kun gaba 'yar TikTok ba harka. To a ringa trending yan TikTok kuma ai mana like yan TikTok ko ta yaya mu ne yan TikTok dan akwai dalili yan TikTok ne yan TikTok anya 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 yan TikTok unyo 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 yan TikTok ga mu nan ga mu nan ga mu yan TikTok ku taho ku taho ku taho yan TikTok harkar gayu ce yan TikTok.
To tashi. Ai an gama, tashi. Ka tashi. Haba daga wasa, miƙe. Kai, miƙe mana. Mama! Wayyo Allah, miƙe mana ka tashi. Mama! Mama!
Assalamu alaikum, sunana Darakto Mujahid M Soja wanda yake ba da umarni a cikin wannan shiri na 'yan TikTok Sabon Salo. Domin jin yadda abubuwan za su ci gaba da wakana musamman a kamfani na M Soja Concept da na kawo muku shirin Jikokin Mai Gari, yanzu kuma na zo muku da 'yan TikTok Sabon Salo, sannan zan dawo muku da shirin Jikokin Mai Gari zango na biyu. Idan kuna so ku ci gaba da jin wasu abubuwa, musamman bayanai ga yanayin fina-finan da za mu dinga saka, yaushe ne in mun je hutu ko za mu dawo, za ku iya following ɗina Instagram, ku rubuta Real Mujahid M Soja, a Facebook kuma Mujahid M Soja, a TikTok Real Mujahid M Soja, a YouTube kuma M Soja Concept. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryen. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. To amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula. Ga ƙarfi da inganci, ga juriya wajen aiki. Daure ka sai wannan, ka kora duk matsala. Ga batiri tebula mun kawo, ga batiri tebula kwai ƙarfi, ga batiri tebula ga inganci, ga batiri tebula. Idan batun kaɗan ga firiza ne, ga wanda zai ɗauka. Ga batiri tebula. Mai buƙatar maganan ba sai mun bidiyo call sannan ka tura oda. Usman Sanda Palace.
Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar. Samari 'yan TikTok ku fito, 'yan mata 'yan TikTok ku fito. In ba ka so ka ga muna posting, sai ka ɗaga wayar ka siyar. Nishaɗi zalla, in koyaushe nishaɗi zalla. Farin ciki. Nishaɗi zalla, mu muke nishaɗi zalla. Farin ciki. Ba ruwanmu da bakin ciki. Alhamdulillah. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu followers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai sai ka samu more likers. In ka ci kai, ka ci kai, in ka ci kai ka huta malam. In ka ci kai, ka ci kai.